Wannan ne bidiyon mu na ƙarshe a abin da ya shafi toolbox. Daga nan za mu je kuma menu bar. Daga nan sai mu fara yin zane, kowa na ganin yadda ake yi domin shi ma ya rinƙa gwadawa. Sai mu goge wannan mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna da blend tool, amma kafin nan bari mu shigo da hotunan da za mu yi amfani da su a wannan bidiyon. Na riƙe control, sai in shigo da wa'innan cikin Corel Draw ɗina. Bari in ijiye su a nan. Abu na farko shine blend tool. Me blend tool yake yi? Blend tool yana markaɗa abu. Yanzu misali wannan hoton namu shine misali na blend tool. Bari na zooming ɗin shi ku ga yadda ake amfani da blend tool. Wannan abun da na a gefe gefen form ɗin nan, circle ne na zana ƙwaya ɗaya, sai na yi amfani da wannan box ɗin. Bari in ƙara juya shi. Wannan zan nan yi mana misalin abin da na yi ne a nan. To da na yi wannan ɗin nan, bari in ɗan ƙara rage shi kaɗan, sai na janyo shi zuwa nan ƙasa. To sai na amfani, bari in yi grouping ɗin shi. Mun san yadda ake grouping. In ka zaɓa gaba ɗaya, sai ka danna wannan group ɗin, ko ka zo arrange ka danna group. To sai na amfani da blend tool, na taɓa nan zuwa nan ƙasa ɗin nan, sai ya haɗe mun su. Amma bari na rage shi, wannan wancan yayi yawa. Ok, bari in ƙara rage shi, bari in kai shi 5. Kun gani yanzu ya ɗauko mun wannan ya kawo mun shi nan, wato ya markaɗe mun shi kenan. Abin da na yi amfani da shi a wannan wajen kenan. Wannan misalin blend tool ne. Za ka iya ƙara shi ta nan ko ka rage shi. Sannan kuma za ka iya canza direction ɗin blend ɗin, wato zai rinƙa jujjuya ma shi blend tool ɗin kenan. Sai misali na gaba muna ɗauke, bari in ɗan na ma dai san an gane kawai. Misali na gaba shine muna da contour tool. Shi contour tool yana ƙara layin waje ne. Misali yanzu idan na rubutu na ce haka Tompa ɗin nan, akwai hoton shi da zan ba da misalin shi, amma kafin na ba da misali da hoton, bari na yi misalin a nan. Misali in ba shi wannan color ɗin, wannan misalin wannan, bari na goge su tunda na gama da su. Sai in ba shi ja. Yanzu idan ina so in saka layi a wajen wannan rubutun, zan zo wannan gefen inda nake danna kala ɗina, sai in danna ta ɓangaren dama, sai in zo wannan wajen, sai in ƙara mishi girma. Ke na sa mishi yayi yawa. Yanzu kun ga ina da wani kore green a bayan wannan. Bari in ga zan iya ƙara shi. Ke na ƙara da yayi yawa, bari na bar shi a wannan. Yanzu ina da wani layi, wani kala kore a wajen shi, kuna ganin shi yanzu. To yanzu bambancin wannan da shi contour tool shine contour za ka iya ƙara wani a wajen shi. Yanzu misali ina da wannan blue ɗin, zan iya ƙara green a contour tool, zan iya ƙara wannan light blue ɗin, zan iya ƙara ja ɗin kuma again, an dai contour tool ne. Bari mu misalin shi mu gani. Yanzu misali in na duplicating wannan, in na ja, sai in yi danna da dama, zai ƙara bani kalan shi. Bari na cire mai wannan layin da ke wajen, sai mu amfani da contour tool ɗin. Contour tool ɗin akwai outside, waje kenan, akwai kuma inside, ciki kenan. To idan na danna outside ɗin zai bani shi. Misali bari in kai shi huɗu. Yanzu za ku gani gashi nan ina da shi a har guda huɗu. Bari rage mishi faɗi. Yanzu za ka iya danna ƙasan nan ka rage ma shi layin wajen faɗi, ko ka ƙara mishi faɗi ɗin. Bari mu bar shi a haka ɗin. Yanzu in kuka lura, wannan ɗinmu da ke da ƙwaya ɗaya, shi kuma wannan yana da gashi nan ɗaya, biyu, uku, huɗu, shine wannan huɗu ɗin da ke wannan wajen. Za ka iya canza mishi kala ɗin ta nan, misali mai da shi green. Za ka iya sa mishi duk kalan da kake so ta wannan wajen. Amma bari mu dawo wannan ɗinmu. Za ka iya kuma yanzu canza, bari in yi selecting gaba ɗaya. Za ka iya zuwa nan ka danna arrange, sai ka zo ka danna break contour apart. Wannan ka yi breaking kenan, ka raba shi da yanzu za ka iya cire wannan rubutun. Bari in koma baya. Sannan kuma za ka iya taɓa wannan, ka zo arrange, ka danna ungroup all. Idan kai ungrouping all ɗin nan, za ka iya ba ma kowanne kuma kalan shi daban. Kowanne a cikin wannan guda huɗun za ka iya ba shi kala daban wanda kake so. Wannan kawai misali ne. Misali bari in canza ma wannan kala ɗin na cikin nan ya dawo ƙila wannan. Okay. Ko za ka iya sa mishi fari ma. Wannan misali ne bambancin contour da wannan. Wannan za ka iya ba shi layin waje ƙwaya ɗaya, shi kuma wancan za ka ba shi layin waje har guda da yawa. Bari mu zoom out. Kamar yanzu misali, okay, wannan na gama da shi, bari na goge na wancan. Bari na nemo mana misalin wancan contour ɗin.
Yawwa, gashi nan. In kuka lura, wannan rubutun Tompa ɗin nan da na yi, na yi amfani shi ma da contour tool ne. Yadda na yi kawai da na rubuta Tompa ɗin, ko da yake ina da shi a can, bari na zo da shi nan. Bari in ɗan rage wannan girma, bari in cire mai outline ɗin. Yadda na yi amfani da shi a nan shine da na saka mishi contour tool ɗin, misali na sa mishi guda, ina jin ko biyu ne, a guda ɗaya na sa mai, sai enter. Yanzu wannan sai na zo wannan arrange ɗin nan, sai na danna mishi break, na cire shi. To shi na bayan sai na sa mishi kala fari, sai na sa mishi outline. Wannan kenan. Bari in ƙara mishi outline ɗin, misali in kawo shi biyu. Shikenan yadda na yi amfani da shi, amma na sa mai gradient, wanda ga wajen gradient ɗin nan za mu zo a ƙarshe insha Allah. Wannan misalin contour tool kenan. Shi ma wannan bari na goge shi, sai mu je misalin mu na gaba. Abu na gaba muna da distort tool. Shi distorting kawai yana canza ma abu yanayi ne. Misali bari in bashi wannan kala ɗin, sai in zo nan in danna distort. Bari in ƙara da wani, in riƙe control saboda in sama shape perfect. Sai in zo in danna distort tool ɗina. Dan ka danna shi ka taɓa, zai canza maka yanayin wancan abun. Sannan za ka iya zaɓen wani ma, misali wannan, sai ka okay, sai ka taɓa, bari in yi control Z, sai ka taɓa wanda kake so ɗin, zai iya baka shi ma. Control Z, ina so in canza shi zuwa wannan. Kun ga yanzu ya bani wannan kala ɗin. Za ka iya yin shi duk yanda kake so. Distort kenan. Sannan kuma za ka iya zuwa ka taɓa wannan, control Z, za ka iya zuwa ka taɓa shi, zai canza ma kala. Kun ga gashi yayi mana kamar na mangwaro. Wannan misali kenan. Za ka iya amfani da distort tool duk kai wa'innan abubuwan. Sai misalin mu na gaba shine drop shadow. Drop shadow yana, bari mu fara yin wannan, yana saka mana kawai inuwa ne a ƙarƙashin abu. Yanzu misali ina da wannan abin, ina so in samu wannan abin inuwa, sai in zo wannan drop shadow ɗin. Ina da options a nan, zan iya zaɓen kowanne. Zan iya sa flat ɗin nan, zai iya bani drop shadow ɗina. In kuka lura, wannan misalin da na zo da shi na hoton nan yana da drop shadow kalan wannan. Wannan katin business card ne wanda ake amfani da shi na sana'a. To shi ma drop shadow ne. Zan iya canza ma wannan abin drop shadow duk ta inda nake so. Sannan kuma akwai wani small glow wanda shi kuma zai yi ma gaba ɗaya wajen drop shadow ne. Za kuma ka iya taɓawa ka ja zuwa duk inda kake so na drop shadow ɗinka. Za ka iya rage mishi fitowa, za kuma ka iya ka ƙara mishi fitowa sosai sosai. Wannan drop shadow kenan, duka za ka iya yi. Sai abu na gaba kuma muna da shi ma wannan, bari na goge shi, delete. Abu na gaba kuma muna da interactive envelope tool. Akwai wani abu da ake yi, misali idan na yi rubutun nan, sai yanzu in danna in yi misali rubutu, in ce A B C D E F haka misali. Bari in ƙara mishi girma, sai in sa mishi wannan saboda ya ɗan yi sosai. Shi envelope tool yana taimaka ma ne ka lankwasar da rubutu, ko ba rubutu ba, ko da wani abu ne. Yanzu misali wannan, zan iya taɓan wannan wurin in ja shi ƙasa, zai ja min wannan rubutun. Zan kuma iya ƙara sakko da wannan, zai ƙara mun haka. Yawanci takardun makarantar yara za ga ana musu wannan. Wannan misalin kenan. Ina jin kaman akwai wani da ake misali wannan, bari na cire wannan. Za mu zo shi a idan muka zo yin toolbox, ba toolbox ba, menu bar. Akwai wanda ake yin fit to path, wanda za ka zo ka sa shi a nan. Akwai shi, shi ma za mu zo insha Allah. Sai kuma misalin mu na gaba shine muna da extrude. Extrude yana sa abu ya dawo 3D daga 2D. 2D shine kawai kaga guri ƙwaya biyu, misali daga sama sai gefe. Amma shi 3D yana sa ne kaga sama, kaga gefe, kaga gaba, kaga gefe, kaga sama kuma. Misali wannan zaka iya jan shi haka, zai baka wannan 3D ɗin nan. Shi ma yana da wannan abin ta sama, zaka iya gani. Kun ga yanzu ga, bari rage shi, sai ka zo ka taɓa nan, ka sauko ka janyo shi, zaka ka rage shi. Extrude kenan wannan. Zaka iya caccanza mishi kala ma ta nan, ina ji. Yawwa, zaka iya canza mishi kala ta nan. Wannan misali ne dai na extrude. Bari in ƙara jan shi saman nan mu gani. To ga wani misali da na zo da shi na hoto, kaman ɗazu na wuce shi a nan, ina jin.
Ba wannan ba, ba wannan ba, ba wannan ba, shi ma. Yawwa, yanzu wannan in kuka lura ABCD ne. Bari na zoom. ABCD, A ne da B aka rubuta da C, sai aka zo aka yi amfani da extrude din. Wannan misalin shi ma na extrude ne. Sai mu je misalin mu na gaba, shine muke da transparency tool. Transparency abin da yake yi shine yana rage ma, bari mu cire wannan, yana rage ma abu fitowa ne. Wannan ma, okay, bari kafin na goge wannan, bari ne misali da shi. Sai in samu wannan kala. To, abin da transparency yake yi shine, bari in ƙara fitar da wani anan, sai in canza mishi ya dawo wannan kalan. Kun ga yanzu wannan yana saman wannan, wannan green din na saman blue ɗin nan. To, idan na sa transparency, ina cewa ya maida mun wannan din shara-shara. To, yanzu sai ka zo wannan yana none ɗin nan, sai ka maida shi uniform. Yanzu ya maida shi shara-shara, har ina ganin wannan blue din. Sannan zaka iya maida shi linear, wato wani ɓangare ne zai zama da shara-sharan, ba ko ina ba. Kun ga yanzu nan ɓarayin bai da shara-shara, amma nan kuma yana da wannan shara-sharan. Wannan transparency kenan. Yanzu misali kamar wannan abun, in kuka lura ga asalin gidan nan, wannan logo din gashi nan. To, da nan sakko da shi a cikin tsakiyar nan, sai na sa mishi transparency din, sai zama ya rage min shi sosai. Yanzu shi ma kanshi wannan zan iya sa mai transparency, sai in zo nan in sa linear. Ok, ba linear ba, uniform kai. Sai in sa mishi uniform. Kun ga yanzu ya ɗan rage mu, har ina ganin wannan layin da ke bayan nan, wanda da, bari in cire, wanda da yana nan ban ganin wannan layin, amma da na zo na sa mishi transparency, sai ya zama ina ganin cikin shi. To, wannan misalin transparency kenan. Za ma ka iya ja ka riƙe kawai ka sake kai, zai baka wannan transparency. Kun gani, yanzu ya cire min wannan blue ɗin da ke ƙasan nan. Bari na cire. Yanzu wannan misalin transparency kenan. Wannan ma bari na goge shi. Sai misalin mu na gaba. Ok, mun gama da wayannan misalan. Abu na gaba shine muna da eyedropper tool. Eyedropper, yanzu bari in zana wannan, sai in zana wannan, sai in ba mu wannan kala. Sai wannan ɗin nan bari in ƙara mishi girma. Misali, abinda eyedropper yake yi shine zai zo zai zaɓa, zai ɗauka wani kala ne daga wani waje. Misali, yanzu na taɓa wannan, na ɗau wannan kalan. Da ka danna, kun ga gashi nan ya zo a nan. Sai ka zo ka ƙara danna eyedropper ɗin, zaka ga wannan da yake cewa paint bucket. To, shi kuma sai ka zo nan sai ka taɓa. Yanzu ya ɗauko wannan kalan ya ba mu wannan kalan. Yanzu misali, bari in ƙara canza mu wannan kala, misali in bashi ja. Sai in dawo wannan wajen da yake eyedropper ɗin, sai in taɓo wajen nan, sai in zo in dawo wannan paint bucket ɗin, sai in zo wurin wannan ɗin nan, wurin wannan na wajen layin wajen, sai in danna shi, kuma ya ɗauka wancan color ɗin. To, eyedropper za ka iya ɗaukan shi a kowanne. Misali, bari in janyo wannan hoton. Yanzu zan yi amfani da eyedropper, sai in ɗauko wannan kala ɗin, sai in zo wurin paint bucket, sai in zo in taɓa cikin nan. Yanzu na ɗauko wannan kala ɗin. Kowane kala za ka iya ɗaukowa da wannan. Ina yawan amfani da wannan idan zan yi wa mutane logo ko badge, sai in tambaye kalan da suke so. Misali, ko in na makaranta ne, sai su bani kalan, sai in yi amfani da eyedropper in ɗauko kalan, sai in yi amfani da paint bucket in sa, sai in ci gaba da musu zane da shi. Wannan misali kenan. Bari na goge shi. Ok, bar kafin na goge, misalin mu na gaba shine outline. Outline shine kawai ka ƙara ma layin wajen nan girma, ko ka rage ko ka cire. Yanzu wannan zan iya rage shi ya dawo haka, ya dawo siriri. Zan kuma iya danna wannan in ƙara shi ya zama babba. Wannan ɗin nan ma yana da shi. Misali, bari in canza kalan shi. Okay. Sai in ƙara shi misali, shi ma ga nashi kenan. To, in kana so ka cire shi ne, sai ka zo ka danna wannan da ya ce no outline ɗin nan. Yanzu ya cire ma shi. Sannan kuma za ka iya canje-canje. Bari in taɓa wannan. Za ka iya canje-canje. Wannan na farkon kana taɓa shi, zai fito ma da wani dialog box. Shine za ka iya ma wannan canje-canje. Daga nan za ka iya canza girman shi. Na dawo da shi 1, ya rage kenan. Sai ka taɓa, ka ƙara taɓawa, sai ƙara fito ma da shi. Za ka iya danna F12 a keyboard ɗinka, shortcut ne. Za ka iya canza kala ɗin daga nan, za ka iya ƙara mishi girman shi daga nan. Sannan kuma akwai behind fill. Barin bambancin wannan, kun ga yanzu yana behind fill kenan. Barin ƙara danna shi. Idan na cire shi a behind fill ɗin, zai ga ya ƙara fitowa, ya yi gaba. Bambanci kenan. Sannan kuma muna da scale with object. In ka danna scale with object ɗin nan, shine sanda na rage ma wannan abin girma, shi ma layin zai zama ya ragu. Sannan in kuma baka danna scale with object ba, shi kuma sanda na rage ma abin girma, shi kuma layin yana nan a girman da na bashi. Shine bambancin wa'innan kenan.
Sai misalin mu na gaba kuma shine fill color. Yanzu mun yi na layi, yanzu kuma za mu yi na ciki. Idan ka danna na farkon nan, zai baka daman zaɓen kala duk wanda kake so. Idan da baka da shi a nan, ko kuma ko kana da shi din ma, za ka iya yi. Sai ka taɓa nan, sai ka ja nan, duk wanda kake so zai baka, ko ka taɓa nan. Wannan gurin kala ne kawai, sai ka zaɓi wanda kake so. Kana yi, sai ka danna OK ɗin nan, zai baka ciki. Idan ka zo ka taɓa nan ɗin ma, za ka iya ka canza daga RGB, nan yana RGB, za ka iya shi CMYK, za ka iya barin shi RGB ɗinka, sai ka zaɓi kalan da kake so, sai kawai ka bar shi, sai ka danna OK kawai. Wannan misali kenan. Sannan kuma a cikin wannan ɗin muna da fountain fill, wato gradient. Shi gradient shine baka kala fiye da ƙwaya ɗaya. Yanzu a nan misali, bari in canza wannan kalan ya dawo wannan. Kun ga abin da zai bani kenan. Ina danna OK, wannan color ɗin yanzu ya dawo wannan wajen. Bari in ƙara shiga wajen, sai in zo wannan in ƙara danna, misali wannan ya dawo wannan color ɗin, shi kuma wannan ya dawo mun misali wannan, sai in danna OK. Kun ga ya ƙara canza mun kala ɗin. Zan iya danna shi, sai in zo linear, sai ya dawo radial ɗin nan, sai in danna OK. Yanzu ya dawo ta tsakiya. Zan kuma iya ƙara danna shi, sai in dawo conical, ga yanda zai yi kenan, ko in dawo square, shi ma ga yanda zai yi kenan. Zan iya ƙara wani a nan. Ok, wannan ragewa ne. Akwai wani wajen da custom. In ka danna custom, za ka iya ƙara kala, sai ka taɓa wannan sau biyu, sai ka zaɓa wani color a nan, sai ka ƙara taɓa wannan sau biyu, ka danna wani color, ka taɓa wannan sau biyu, ka danna wani color ɗin. Amma bari in dawo da shi linear saboda mu gani, sai in danna OK. Kun ga yanzu kalolin da ya shiga kenan fiye da ƙwaya ɗaya. Sannan har yanzu za ka iya amfani da wannan gurin ka bada ya baka wasu colors. Wannan kawai zai canza maka cikin nan ne, ya baka wani color a cikin color. Duk da color ba ƙwaya ɗaya ba ne, yakan zo ne ma a matsayin abu kamar hoto. Haka iya zuwa full color ko bitmap, sai ka danna nan ka zaɓa duk wani kalan da kake so. Kana danna OK, zai fito ma da wannan kalan a nan. Haka shi ma idan ka zo ka danna wannan na ɓangaren, shi ma kana da wasu a nan. Misali wannan, za ka iya danna kuma sample, kowane kalan sample kake so a nan duka za ka samu. Kana yi kawai zai baka ɗaya daga cikin wa'innan, sai ka zaɓa, sai ka danna OK. Yanzu ya fito ma da shi kenan, zai baka wannan kala ɗin. Yanzu wannan za ka yi amfani da shi a background in za ka yi zane, sai ka ci gaba. To, abu na gaba shine idan ka zo wajen interactive, bari in ƙara ma wannan girma. Idan ka zo wajen interactive tool ɗin nan, wato gradient, in kuka lura wannan hoton nawa, wannan gurin yana da light green, wannan kuma dark green, haka ƙasa ƙasa nan. To, shi ma gradient ne. Za ka yi zuwa wannan ka danna shi, sai ka ja zuwa nan. Kun gani, yanzu ina da shi. Zan iya ɗaukan wannan kala ɗin in zo in taɓa nan. Sannan kuma idan ka danna kalan ka matse, zai baka wasu options, sai ka ƙara jan wani ka ƙara kawo shi ne. Yanzu in ka lura, nan ya fi dark. Bari ma in ƙara canzawa. In na matse, sai in ɗauko wannan ɗin nan, sai in kawo shi nan wajen. Wannan misali ne kenan, wato ana amfani da shi ne a wannan interactive fill tool ɗin nan, shine na gradient ɗin. Gashi nan zaka iya canza kalolinka ta saman nan, duk wanda kake so zai yi. Wannan misali kenan. Shi ma nan akwai linear ɗin nan, akwai wannan radial ɗin, akwai conical, akwai square, duka wanda kake so duka zai yi. Bari mu bar shi a linear ɗin nan. Duk option ne da zaka iya zuwa ka ɗan yi canje-canjen ka. Sai abu na gaba kuma shine muna da wannan mesh tool. Shi kuma mesh yana baka daman ka saka kaloli ne daban-daban. Misali, daga freehand ɗin nan da rectangle, idan ka zaɓa wannan, za ka iya danna wani kala daban, ka taɓa nan, ka danna kala daban, misali wannan. Idan kuma duk inda ka zo ka taɓa su biyu, zai ƙara fito ma da guri, sai ka ƙara bashi kala. Misali nan, sai ka danna wannan kala ɗin. Wannan kawai yana baka daman ne abu ƙwaya ɗaya ka sa mishi kaloli daban-daban. Kana taɓawa sau biyu, zai baka wannan kala ɗin da kake so. Za ka iya zaɓen wuri haka da yawa ɗin nan, sai ka taɓa ka bashi kala. Za kuma ka iya dawowa freehand ɗin nan, sai ka zaɓa duk wani layin da kake so ya shiga ciki, sai kawai ka danna mishi wannan color ɗin nan. Wannan misali kenan na wannan color. In baka so duka, za ka iya danna wannan clear mesh ɗin nan, zai cire ma shi gaba ɗaya, sai kawai ka zaɓa color ɗinka da kake so, sai ka bashi. Wannan misalin toolbox kenan gaba ɗaya. Kuma insha Allah mun gama, za mun zo ƙarshen toolbox kenan. Bari in goge wannan, shi ma wannan in goge shi tunda na gama shi. Abu na gaba shine insha Allah za mu je wannan abin da ya shafa menu bar, za mu yi bayanin shine bidiyon mu na gaba insha Allah. Daga nan kuma sai mu shiga yin zane ɗaya bayan ɗaya. Kar ku manta, duk wanda ke tambaya zai iya turo mana ta WhatsApp.
Ko ta Facebook ɗinmu ko kuma ta YouTube ɗinmu wajen comment section, insha Allah za mu ba shi ansa.